Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dan ba a manta ba, jiya mun yi creating ɗin duka database tables ɗin da muke son mu creating, even though mu sa musu content a cikinsu ba, amma mun yi creating ɗin data ɗin da muke so a ciki. Muna cikin htdocs ne muka yi creating ɗin folder mai suna MDC SMS, wato duniyar kwamfuta, mujallar duniyar kwamfuta, school management system, wanda waɗannan su ne folders ɗin da muka creating. Mun creating ɗin folder ɗin assets, admin, assets, config, HR da includes, models da kuma student da kuma teachers. So za mu fara. Kar a manta, wannan class ne na full stack web and Android and mobile development, wanda muka yi alkawari za a yi shi a wata 6, wanda kuma muke koyar da abubuwan da suka shafi HTML, CSS, JavaScript, PHP, Python, MySQL, PostgreSQL da abin da ya shafi Flutter, Android, mobile, iOS development. Wanda wannan shine satinmu na biyar, kuma muna sa rai insha Allahu a wannan satin, kamar yadda muka faɗa, muka ce za mu yi school management system ne. So haka za mu buɗe shi da IDE ɗin da muke amfani da shi. Yanzu the next abin da muke buƙatar mu yi shine za mu yi creating ɗin connection string ɗinmu. Wannan connection string ɗin namu za mu yi creating ɗin shi ta hanyar amfani da technology ne na PDO option. Wannan tsari yana daga cikin tsari mafiya inganci da ake amfani da su wurin idan mutum yana so zai amfani da shi a PHP, ya yi amfani da wannan tsarin, kasancewar zai taimaka mai wurin securing ɗin database ɗin mutum yanda ya kamata. Bayan mun yi connection string, ko da yake kafin mu yi connection string ya kamata a ce mu fara da pejikanmu. Ya kamata mu fara da pejikanmu. Misali, kaman ɓangaren admin, ya kamata mu fara da pejin da ya kamata a ce a admin a fara da shi. Wanda muna buƙatar mu yi creating ɗin page ɗin index da page ɗin login da page ɗin register, duka wanda za mu yi amfani da PHP wurin yin su. So haka yanzu za mu fara a nan waje za mu yi su. Muna buƙatar mu yi page guda, mu yi files guda uku. Na farko index.php, muna buƙatan login.php, muna kuma buƙatan register.php. Waɗannan pejikan namu su ne pejinmu na farko, domin a wannan karan muna son za mu yi tsari ne za a dinga authenticating ɗin user. Me ake cewa authenticating ɗin user? Shine ka yi secured application yanda sai wanda kake so ya shiga zai shiga. It's not like open website. Open website shine kamar irin su Google, irin su gidajen jaridu da ake da su, wanda daman su suna kiran kowa da kowa ne ya zo ya buɗe, suna kiran kowa da kowa ne ya zo ya amfani da shi. Amma misali kamar Facebook, Twitter, kaga duk waɗannan website ɗin ba normal public consumption ba ne, an yi shi for interest users ne. To makaranta ya fi cancanta haka. A makaranta za a iya yin pejin da kowa zai iya samun access da shi, misali bayani akan makaranta, yadda suke admission da sauransu.
Amma ɓangaren ɗalibai fa, portal ɗin ɗalibai, inda ɗalibai za su shiga su submitting aikin sun, ɗalibai za su shiga su ga sun biya kuɗin makaranta ko ba su biya kuɗin makaranta ba, ko wani announcement, kaga ya shafi ɗalibai ne kawai. Tunda ya shafi ɗalibai ne, dole so haka muna buƙatar waɗannan shafukan guda uku. Tunda muke mu taɓa yin wani abin da ya shafi registration, login ba, abin da ya shafi login. So yanzu za mu fara da shi page ɗin login. Wannan page ɗin login ɗin nan, farko za mu fara yin HTML pages ɗinmu kafin mu zo mu ɗaura PHP ɗinmu. Junior Computer Institute. Muna buƙatan mu sa link. Wannan link ɗin za mu saka yana cikin asset ɗin, ba mu manta ba. Assets sai CSS ko slash. Mun yi file ɗin? Ba yi file ɗin ba, to bari mu yi shi. Styles.css. To abu na farko da za mu fara yi shine za mu yi creating ɗin asalin page ɗin, za mu ce mai login page. A cikin shi muna buƙatar mu creating ɗin login header. Then za mu zo mu yi amfani da waɗansu daga cikin items ɗinmu da muke so za mu yi amfani da su. So da haka yanzu zan yi linking ɗin wata style sheet ɗin da nake da shi wanda za a kira da za a same ta a cikin cloudflare.com. Wannan link ɗin za mu yi amfani da shi ne gurin abin da ya shafi symbols da abin da ya shafi misali kaman symbols da muke so za mu dinga shigo da su cikin site ɗinmu. Saboda haka zan copy link. Zan zo in sa shi a nan. Wannan link ɗin zai kai mu da cdnjs.cloudflare.com/ajax font awesome. Za mu yi amfani da wani abin da ake cewa font awesome. Shi wannan font awesome ɗin nan shi font ne da ake da shi wanda yake da images ko symbols a sama, wanda ba sai ka sauko da abubuwan ƙasa ba. Yanzu misali in na rubuta wannan font awesome ɗin nan, na shiga cikin browser na rubuta font awesome, za ku gan shi. Kun gani, icons ne ake samu a ciki, wanda kowane icon za ka iya kiran sunan shi in ka sa wannan link ɗin. Maimakon ka sa ma site ɗinka kayan nauyi a kai, a'a, sai ka kira link ɗin. In ka kira link ɗin, sai baka dama da ka kira sunan abu sai ya zo.
Misali, kun ga icons da icon ɗin da kake so. Misali, suna da icons gurin 61,000. Misali, kamar kana son, bari ya ɗan buɗe mana wani icon. Let's say mu ce muna son icon ɗin da suka shafi brands. Misali kamar wannan, in na ce ina son wannan, ga abin da nake buƙata. Ina buƙatar rubuta wannan. In na rubuta wannan, na rubuta fa-brands, na yi space, na sa fa-web.awesome, na kulle shi wannan link ɗin, to abin da zai bani link da kawai zai nuna min wannan hoton, zai nuna min wannan hoton. Saboda haka ba ma buƙatar sai mun dinga downloading ɗin shi. Za ka shiga documentation ɗin shi. In ka shiga cikin documentation ɗin shi, za ka ga yadda zai gaya maka yadda za ka saka file ɗin. Za ka ɗauko file ɗin ka saka. Ga shi ya gaya maka idan kana son za ka sa shi a React JS ɗin nan ko React ko Ember, duk wanda za ka saka a cikin shi, gashi zai nuna maka yadda za ka yi amfani da shi. Ka ɗauko shi. To shine wannan link ɗin da na ɗauko na yi pasting ɗin, shine wannan link ɗin da na ɗauko na yi pasting ɗin shi. Ina fatan mun gane. So da haka yanzu mun riga mun gama da wannan. Za mu ce muna buƙatan a nan, za mu ce muna buƙatan area hidden, mu ce equal to 2. Da haka yanzu ga abin da muke so mu saka. Muna son za mu saka, afuwan, so haka muna buƙatan za mu saka, sai mu sa first dot fa dash graduation cap. Wannan abin da muka saka, idan muka ce za mu duba wannan live streaming, mun kunna internet ɗinmu, ko da yake ba zai mana running a matsayin wannan ba, dole sai mun kira shi ta hanyar yin amfani da localhost. Bari mu stopping ɗin wannan. Bari mu stopping ɗin wannan. Kun san idan yana ciki sai ka rubuta localhost slash, sai ka faɗi sunan folder ɗin naka, DCM SMS slash, mu ce login MDC ko MDC SMS slash login dot php. Idan muka duba za mu ga shi wannan hular ta fito saboda albarkacin wannan Font Awesome ɗin nan da muka saka. Saboda haka duk abin da kake so ka shiga Font Awesome, za ka san irin abin da za ka ɗauko, zai gaya maka me za ka rubuta a gurin. Kun ga wannan graduation cap muka saka. So da haka the next muna buƙatan H1, muna buƙatan login dash title Duniyar Computer Institute. Muna buƙatan paragraph, shi ma class ɗin shi login Dash subtitle. Sa address ɗinmu 35 Goma Road, Unguwar Sanusi, Kaduna. Amma waɗannan dukkansu ya kamata a ce mun sa su a cikin header ne, a inda muka sa login header ɗin nan, instead of a ce mai amfani da div, tunda muna amfani da HTML, muna amfani da semantic ne na ina so da haka za mu goge shi mu sa header. So da haka wannan ya wadatar da mu. Next abin da za mu zo mu yi, za mu zo mu ƙirƙiri idan mun sami error message, me muke so ya fito mana da shi? Misali, mu sa dot error message. Wannan za mu ba shi role. Shi sunan shi alert. Sai area live, mu ce mai polite. Ƙarƙashin shi za mu ba da list, ce shi ma first dash fa exclamation mark triangle. Shi ma mu yi amfani da area hidden. Shi equal to true. A nan ne muke son idan an sami error ɗin ya fito ya mana magana. So wannan shine abin da za mu rubuta. Sai mu zo mu form ɗinmu. Za mu zo mu form ɗinmu. Bari mu sa aikin nan duka a cikin main. Mu sa duka komai da komai zama yana cikin nan. To yanzu sai mu zo mu yi form ɗinmu. Kira da suna form group. Abin da yasa nake sakin typing ɗin waɗannan abubuwan, ba na son a ce za mu dinga yin copy and paste na abubuwa, domin ya kamata a ce mu copy and paste saboda ba class ɗin HTML ba ne, amma tunda ba mu taɓa yin form ɗin login ba da sauransu, shi yasa nake son mu muku. Amma other pages da zan yi, kawai zan dinga ɗaukowa ne ina muku bayanin sa akai. So da haka muna da form, action ɗin shi shine ina muke son ya je. Information ɗinmu me muke son ya yi. So action ɗin shi a nan za mu bar shi ba komai. Method ɗin shi muna sai zama mene? Post. Wannan shine abu na farko da za mu yi kafin mu zo mu ƙaƙƙara waɗansu ilmomi wanda idan mun tashi za mu yi bayanin dalilin sa za mu sa ilmomi. Muna buƙatar label. Muna buƙatar label na username. In za mu yi amfani da username ne wannan karan.
Muna buƙatan class. Sai mu ce mai username. Username. Sai muna buƙatan input. Muna buƙatan mai text. Amma kafin mu sa input ɗin nan, za mu yi wrapping ɗin shi a cikin input wrapper saboda mu ji daɗin aiki da shi. Input wrapper. Ƙarƙashin input wrapper ɗin nan muna buƙatan shi ma mu kira font awesome. Kar ku manta i ake sakawa, dot font awesome fa user. Za mu ga mai aria hidden ɗin shi is true. Gashi, kun ga ɗan wannan symbol ɗin, ɗan wannan symbol ɗin gashi nan ya sauko mana. Ga wannan a nan, ga duniyar kwamfuta, ga address ɗin, sannan ga gurin da muka ce muna son mu saka wannan. Sai input ɗinmu mu ba shi ID. Shi ID ɗin sunan shi username. Name ɗin shi shi ma shi sunan shi username. Shi yasa a last karatunmu na gaya muku ba ku da matsala. Sai class ɗin shi za mu ba shi na form control. Sai placeholder. Placeholder. Abin da yasa kuke ganin baya iya bamu IntelliSense ɗin na abin da muke rubuta ya dinga mana sauri, saboda asalin extension ɗin su is PHP ba not HTML ba. Shi yasa bai faɗowa. Da HTML extension ɗin HTML ne, da zai dinga bamu dama muna sauko da abubuwa. Username. Sannan za mu gaya mai cewa is required. Is required. Sannan auto complete. Akwai wani abin da ake cewa auto complete. Sai shi ma mu ce mai username. Sai mu zo mu faɗi minimum ɗin shi da maximum ɗin da muke so. Maximum length ɗin shi. Maximum length ɗin shi sai mu ce muna son 50 character. In ba ku manta ba, a can database ɗin mu haka muka ce a rubuta 50. Sai pattern. Me shi kuma wannan pattern ɗin? Me kake so a rubuta maka a ciki? Sai ka rubuta cewa wannan pattern ɗin ga tsarin da kake so ya zama A zuwa ZA, sai kuma Z0, sai dash 9 dot underscore minus Sai nan gurin sai ka zo ka sa plus. Wannan me yake nufi da pattern ɗin nan? Abin da yake nufi da pattern ɗin nan cewa wannan ramin baka yadda wani abu da ba alphanumeric ba ya shiga. Me alphanumeric? Alphanumeric shine ya zama an sa ABCD 1 2 3, an sa dash da underscore da dot, amma duk abin da ya wuce wannan baka yadda ba. Duk abin da ya wuce wannan baka yadda ba. Wannan shine pattern da ake nufi da ka sa alphanumeric. Kun ga ya sa A ko? To small letter A zuwa small letter Z zai ɗauka. Capital letter A zuwa capital letter Z zai ɗauka. O 0 zuwa 9 zai ɗauka. Dot da underscore zai ɗauka. Bayan waɗannan kada ɗauki komai. Me sunan shi? Alphanumeric character. Dan sai akwai abin da muke ce ma title kuma. Wannan title ɗin shine me kake son idan an kawo hannu daidai jikin shi za a iya maka magana. Misali ka ce username only contain letters, numbers, period, underscore, and hyphen. Wannan shine kawai abin da zai ɗauka. Za mu yi saving, mu refreshing. Kun gani? Username only contains letters, numbers, period, underscore and hyphens. Wannan shine dalilin fitowar title ɗin nan da aka rubuta. Wato in ka kawo hannunka gurin, ka ga me ake so ka rubuta a gurin. So shine waɗannan ilmomin da ka koya a wannan karatun na yau. Ba mu taɓa yin abin da ya shafi auto complete ba. Wato wannan gurin an yadda ya ɗauki auto complete. Sautari idan ka zo wata browser, in dai ka taɓa cike abu kai haka, sai ga abu ya fito maka dan ka zaɓa. To shine auto complete. Ka yadda auto complete. Ba kowane form ake sa mai auto complete ba. Sai kuma max length ɗin nan, daman shi mun yi shi. Wato zai yadda a rubuta character ɗaya har zuwa character 50. Za ka iya sa min length, wato ya zama kar ya gaza number kaza. Misali in ka sa mai misali min length ka ce mai 6, to kar ya zama ya yi ƙasa da 6. Sai pattern ɗin nan da ne mana bayani. Form group ɗinmu. Sai mu zo mu ƙara yin na password label. Wannan form ɗin, wannan form group ɗin nan za mu shigo da shi cikin nan ne, saboda za mu dinga grouping ɗin kowanne based on form group. Yawwa.
Very good. Yanzu sai mu sake exactly abin da muka yi a nan gurin, exactly abin da muka yi. Farko shine form group. Ƙarƙashin form group za mu zo mu creating ɗin Font Awesome fa-lock label for password class, sai mu gaya mai sr only. Mu zo mu ce password. Za mu zo ƙarƙashin nan, za mu zo mu ce input wrapper. Cikin input wrapper ɗinmu za mu saka wannan lock ɗin nan wanda zai nuna mana alamar kwaɗo. Ƙarƙashin shi kuma sai mu zo mu ce muna buƙatan input mai password. Muna buƙatar input mai password, mai name ɗin shi password, ID ɗin shi password. Sai muna buƙatar shi ya zama required, zama required, auto complete. Shi mu sa mai current password, current password. Me amfanin wannan current password? Tunda wannan gurin an zo an ce mai auto complete username, to idan duk username ɗin da ya gani ka zaɓa a cikin IDs ɗinka, to ya saka password ɗin shi. In ka zaɓi username, tunda misali system ɗinka ne kullum kana shiga da shi, to in ka zo gurin sa username ka taɓa, zai fito maka da duka username ɗin da ka taɓa amfani da shi akan wannan site ɗin. Kuna ganin shi maybe a Facebook, a waye da sauransu. To sai ka ce mai amfani da shi current password, password ɗin da ya gani a gurin username ɗin nan shi zai amfani da shi, kada ya dai amfani da wani wannan. Sai minimum length, min length, shi kuma sai mu ce mai 8. Me muke nufi a nan gurin? Abin da muke nufi a nan shine kada character ɗin ya ƙasa da guda shida, kada character ta ƙasa da guda shida, an guda takwas kai. Wato dole password ɗinka sai ka kai character guda takwas kunnan zai dama ya wuce. Shi yasa kuke ganin misali in ka zo sa password a wani guri, sai ka ji an ce maka karanci sai ka sa kaza, yawanci sai ka sa kaza. To idan muna son mu sa mai yawanci, sai mun ce mai max length ɗin nan, sai mun ce max length. To mun riga mun gama da shi. Sai abin da ya shafi button. Button za mu yi amfani da shi, za mu yi amfani da button mai submit, mu sa mai class, mu ce mai login button. Mu sa mai ID, mu ce login submit. Ƙarƙashin wannan button ɗin sai mu zo mu faɗa abin da muke so mu sa a gurin.
Pass dot fa sign in alternative. Sai mu zo cikin shi ƙarƙashin button ɗinmu, sai mu ce span, muna buƙatan sign in. Wannan shine abin da muke buƙata. Gashi, waɗannan su ne abubuwan da muke buƙata for now. Idan mun zaɓi wannan, zai tambaye ni pin ɗina. Kun gani ya ɗauko ya sa username ɗin shi da password ɗin shi a gurin. Wannan shine abin da nake buƙata wurin login ɗin. Za mu iya zuwa mu ce to, shin idan mutum bai taɓa yin rijista a wurinmu ba fa? In mutum bai taɓa yin rijista a wurinmu ba, za mu fito ƙarƙashin nan gurin, sai mu ce mai muna son mu sa nav register link. In mutum bai taɓa rijista a wurin ba, sai mu ce mai new to Duniyar Computer Institute. Sai mu sa link, mu ce mai register.php, sai mu gaya mai cewa create an account. Wannan shine zallan HTML da muke buƙata wurin creating ɗin wannan account ɗin. Zallan HTML ɗin da muke buƙata wurin creating ɗin wannan account ɗin. So haka wannan da muka yi adding Font Awesome ɗin nan, mun yi adding ɗin shi saboda muna buƙatar waɗannan symbols ɗin nan, waɗannan symbols ɗin. Kuma kamar yadda muka faɗa, mutum zai shiga website ne da ake cewa Font Awesome. In ya shiga fontawesome.com, zai shiga documentation, sai ya ɗauko link ɗin, sai ya zo ya saka akan site ɗin shi. In ka saka akan site ɗinka, shikenan, baka buƙata. Wannan shine abu na farko da muke buƙata mu yi akan abin da ya shafi registration, abin da ya shafi login. To bari mu registration page. Shi ma ba wani information ba ne akan shi, shi ma the same abu da muka ɗauko ne. Register Duniyar Computer Institute. So da haka muna buƙatar the same links ɗin nan duka muna buƙatar su. Mu yi pasting, muna buƙatar su. Shi ma sai mu fara yin page ɗin shi. Muna buƙatan register container, muna buƙatan register header, muna buƙatan user plus, Muna buƙatan h1 register title, sai mu ce misali "Join our school". Sai shi ma kamar yadda muka yi wancan, register subtitle. So kun ga wannan duk kusan abu ɗaya ne. Mun zo mun ce register title, register subtitle. Kuma idan mun koma za mu ga a nan mun yi amfani da kalman login, mun yi amfani da login header, mun yi amfani da login page, which is inda so samu ne ya zama duka CSS sun yi amfani da abu guda ɗaya, yanda abin da kai applying a nan gurin shine abin da zai applying a can gurin. To yanzu za mu zo mu yi div ɗin da zai ba mu idan an samu success message. Success message, abin da muke so shine muna sai ba mu check cycle. Abin da muke so kenan. Sai a ce register successful. Gaya maka your account has been created. You can now log in with your credentials. With your credentials. Wani zai mamaki me ya kawo maganan login a gurin page ɗin registration. Ka shigo domin kai rijista, sannan gashi mun zo mun create na wani division da zai mana magana akan cewa account ɗinka is registration. Wannan message ɗin zai fito ne a daidai lokacin da ka za mu yi amfani da Java mu ɓatar da shi. Sai idan ka yi clicking ɗin registration, ka shigar da komai da komai, ya ga babu mai irin email ɗin, sai create. Dan yanzu ma za mu dinga sa shi account ɗin application ɗin namu, shi zai dinga ƙirƙirar maka username. Ba kai za ka ƙirƙiri username ba, shi zai ƙirƙirar maka username. Za mu sa shi kuma idan zai ƙirƙirar maka username, in ya ga suka misali Salisu Hassan, na'am, 15. Zan je asibiti yanzu gurin masu jiki. So yanzu mun riga mun gama da shi. Yanzu next abin da mu sai mu zo mu creating ɗin button ɗin da muke so a yi login. Button da muke sa a yi login, sai mu ce muna son a yi login.php. Kunna mun fanka. Btn btn primary.
Ƙarƙashin shi sai in sa pass.fa sign in alternative. Sai in ce mai go to login. Buɗe shafin login, register. Gashi kun ga wannan ɗan alamar, ga wannan ta wannan user ɗin nan da muka saka, wannan kuma join our school, sai muka ce register successfully your account. Duka waɗannan za su ɓace ne sai idan mutum ya riga ya cika form ɗin, ya yi submitting, ya yi daidai, submission ɗin ya yi daidai, tukunnan zai aiki. Yanzu next abin da mu zo, to idan an sami error fa, in an sami error fa, za mu gaya mai shi ma ya bamu wannan error message. Muna son ya ce mana please fix the following errors. Fix the following errors. Za mu zo mu rubuta rubutun da muke so mai amfani da shi wurin ya gaya mana. Za mu sa ya faɗa mana error ɗin. So za mu yi amfani da PHP ya gaya mana wani irin error ya gani, sai ya zuba mana shi a ciki. A nan error zai fito. Gashi. Wannan idan an shigar kuskure za a gani, zai fito mana da dukansu. Za mu zo mu gyara mu sa shi ja idan error ɗin ya fito, ya sa ja da sauransu. Can kuma zai nuna blue, zai nuna green idan ba a sami error ba. Amma duka waɗannan guda biyu sai bayan an cike su. Ya yi saɓani da wanda muka yi a lokacin Java. Don lokacin Java yana cikin Java ɗinmu da muka rubuta a DOM ɗinmu muka yi amfani da shi. Amma a wannan kun ga mun yi amfani da HTML muka zo muka rubuta. Saboda haka yanzu da next abin za mu zo mu yi, sai mu zo mu ƙirƙiri form ɗinmu. Na? Wurin cycle? Eh, na sa a gurin success. Eh, ya kamata a ce ya fushe sa bai gan shi, bai san shi ba. Gashi nan. Kun ga ya sa ticking. Ya sa ticking. Me aka sa a gurin? Check cycle. Check cycle. Kun ga wannan ya sha bamban da wannan abin da muka yi amfani da shi last week. Muka dinga zuwa muna ɗaukowa a abin da ya shafi mene? Emoji awesome. Emoji me ake cewa? Emoji pedia, emojipedia muka shiga muka ɗauko abubuwa. Ya sha bamban. To next abin da za mu zo mu yi, sai mu zo mu ƙirƙiri form ɗinmu. Form ɗinmu ba ma buƙatan mu gaya mai action ɗinmu. Muna so mu gaya mai method. Mu ce method ɗinmu shine post ne, sai ID, mu ce mai registration form.
Registration form. Ƙarƙashin da ne za mu zo mu rubuta da abubuwan da muke so. Misali, form section, form section. Ƙarƙashin form section za mu zo muna da section title. Za mu zo mu ce muna son first.fa user. Kar ku manta, ba a rubutu a cikin shi, ba a rubutu a cikin shi, kawai shi zaka bar shi haka ne. Personal information. Sai mu fita daga cikin wannan div ɗin nan, don abin da muke so a cikin div ɗin nan, section ɗin nan, kawai ya gaya mana cewa personal information muke so a nan gurin. Za mu zo mu wani amfani da abin da muke cewa form row. Sai mu zo form group ɗin nan. Sai mu zo mu ce label for first name. First name. Ƙarƙashin label ɗin za mu zo mu sa i.first.fa user. Sai mu zo ƙarƙashi nan gurin, sai mu ce first name, sai mu sa asterisk. Wannan asterisk ɗin shine ya nuna maka cewa field ɗin nan is required a jiki. Za ku ga idan kun je cike form online, za ku ga haka ake sa, sai ga an sa maka asterisk a gurin. Sai ka ji an ce maka duk abin da ya ga da asterisk a kan shi, to asterisk ɗin ba ana yin shi wani guri ba ne. A wani sukan yi asterisk ɗin shi ma daban, sai a sa shi, a bashi classes ɗin shi, a bashi information ɗin shi, zai zama ɗan ƙarami a jikin wurin rubutun, sannan ya canza mai color ya zama ja. Ina fata an gane. Za mu zo mu ce input na text, muna buƙatar ID, muna buƙatar name, dukansu da ID ɗin da name ɗin duka su zama first underscore name underscore name. Muna da buƙatar form control. Form control. Muna buƙatar ya zama required, ya zama required. Abinda za mu sa mai kawai kenan. So haka yanzu idan mun yi refreshing ɗin shi, kun gani ga wannan ya nuna mana wannan personal information, nan ya ce mana first name, ga shi ya sa mana abu a cikin nan. Sai mu zo mu ƙara wani form group ɗin inda za mu sa last name, exactly abin da muka rubuta a nan gurin. Daga nan zuwa nan za mu kwafa, za mu yi pasting nan, zama mana last name. Last underscore name, nan ma zama mana last name. Exactly, babu wani bambanci akan abin da za mu rubuta. Za mu gangaro ƙarƙashin shi mu sa date of birth. Form group. Shi a nan za mu ce mai calendar muke so. First calendar.
Ce date of birth, date of birth. Za mu gaya mai for date of birth. Ina danna alt dai in dinga tattaɓa su. Date of birth. So da haka dole sunan dai ya zama daidai, in ba haka ba a sha mamaki shi ma ko. Saboda haka a nan gurin za mu canza shi ya zama mana date. Mu ce mai date. Me yasa muke buƙatan date? Saboda input ɗin mu ya zama date. Kun gani ya sa mana calendar a gurin. Mai idan kuka duba za ku ga ina jin yadda na rubuta calendar ɗin ba daidai ba ne kenan. FA. Dole ka rubuta musu yadda suke so. Kun ga alamar abin kalanda. Da haka idan ka buɗe nan gurin, kun ga ya baka kalanda, za ka zaɓi kalandar zai amfani da shi. Muna buƙatar another, this time around muna buƙatar gender ne. Gender. A gurin wannan gender ɗin, wurin abin da muke so za mu yi amfani da select ne. Saboda haka ba input za mu yi amfani da shi a nan gurin ba, za mu yi amfani da select ne. Select. Wannan select ɗin nan shine baka drop down ɗin da za ka zaɓa, ka ce ga abin da kake so ka zaɓa a gurin. Misali, za mu ce name is gender, shi ma nan gender muke so. A tsakanin gender ɗinmu za mu zo mu ce muna son ya ba mu male, ya ba mu female. Sai ka amfani da kalmar option male, male. Sai another option ɗin female, female. Wannan shine abin da za mu zo mu saka a gurin. Zo mu ce gender. Shi ma required, dole mutum ya gaya mana me gender ɗin shi. Sai gurin wannan shi kuma za mu yi amfani da Venus Mars ne. Gashi. Kun ga ya sa mana wannan alamar ta aure. A mu zo mu paste ɗin shi form row ɗinmu. Muna buƙatar form group kawai ne. Form group, form group muke buƙata. Saboda haka ba ma buƙatar waɗannan. Muna buƙatar shi a farko ne da na ƙarshe.
Don ka duba, za ku ga duka ya haɗe mun su. Alaikum salam. Sai mu kwafi wannan da pasting shi. Wannan za mu sa grade level. Grade level. Muna buƙatan graduation cap. Muna buƙatan graduation cap. Then muna buƙatan option ɗinmu na farko, ba za mu sa mai komai ba, sai mu ce mai select grade level. Abin da za mu ce mai kenan. So, mene? Za mu zo mu cire wannan. Saboda haka wannan shine abin da za mu saka a nan. Za mu yi refreshing ɗin shi. Ban yi saving ba? Ban yi saving ba. Za ka shi. Haka ya kamata ya sa mana. Wannan gashi za mu iya zaɓen male, za mu iya zaɓen female, nan kuma za mu zaɓi grade level. So waɗannan abubuwan su ne abubuwan da za mu zo mu shishigar da su duka. Wanda a ƙarshe za mu yi creating ɗin form ɗinmu. Saboda form ɗin da muke son ya kwashi duka information ɗin ɗalibi idan ya yi registration. Registration ɗin nan kala biyu ne: akwai registration da ɗalibi zai yi ta waje, akwai registration ɗin da kuma HR department ko kuma admin department za su iya yi mai shi. To haka idan mun dawo sallah, za mu saka duka codes ɗin nan da suke ciki, sai mu zo kuma mu fara aiki da abubuwan da suka shafi PHP a wannan pejikan guda biyu, pejin login da pejin ɗin registration. Abin da muke so za mu fara yi da shi kenan, insha Allah. So saboda haka gashi mun yi posting ɗin bidiyo ɗinmu, mun zuba sauran content ɗinmu. Abin da muka ƙara a ciki duka process ɗaya ne, duka process iri ɗaya ne. Process na farko, kamar yadda muka gani, wannan mun zo mun ce muna da contact information. Bayan mun gama sa grades ɗin, zo mun ce muna da contact information, sai muka zo muka sa email, muka sa phone number, muka sa address, sannan muka zo muka sa parent guardian information, sai parent guardian name, parent guardian number, sai security, account security, sai muka sa password, muka sa confirm password, sai muka sa button ɗin da mu ce create password. In kuma kana da already kana da account ɗinka, then sai ka clicking ɗin wannan link ɗin domin ya baka dama ka yi login maimakon ka yi registration. So kuma Duka normal yanda dai muka saba rubuta codes ɗinmu ne. Misali, mun tsaya daidai nan gurin level, gashi mun sa wannan ya bamu phone, mun sa wannan ya bamu phone. So saboda haka gashi muka zo muka sa email, input ɗinmu muka yi amfani da email, wannan kuma input ɗin muka yi amfani da email a nan gurin. Sannan muka zo muka yi amfani da input tele a nan gurin domin ya bada telephone number. Sannan muka zo muka yi abin da ya shafi contact address. A contact address muka yi amfani da text area muka yi amfani da shi. Sai kuma gurin guardian information, shi ma dai the same abu aka yi amfani da shi, babu wani sabon abu. Haka yanzu zan fara abin da ya shafi CSS ɗin. Bari za mu internal CSS a nan gurin, saboda farko shi na fara yi da farko kafin in zo in yi login. To CSS ɗin shi a ciki na yi, kuma na zo na raba information ɗin daban-daban. So haka yanzu za mu internal CSS. Kun sai idan za a internal CSS a nan aiki, za a zo a sa style, sai mu zo mu zuba abin da za mu zuba. Fara da body. Fara da background color. Ko kuma abin da za a yi, kar in yi shi a ciki. Bari mu canza mai CSS ɗin shi, style ɗin shi, mu ce zai amfani da register style. Mu sa mai register style, saboda haka sai mu ƙirƙiri register style a can. Shiga cikin nan. Register styles .css. Fara da body. Fara da background color. Zo mu ce muna son wannan color ɗin. 6 7 E E A. Za mu zo mu ce muna son min height ɗin shi, in ba ku manta ba, 100 p height. Sai padding, mu ce muna son 20 pixels. Register container. Amma ya aka yi bai ɗauka ba, ko ba mu sa daidai ba ne? Aha. Don ya kamata mu ga background ɗin. Ga shi, kun ga ya turo shi 20 ɗin, na sa shi haka. Muna son max width ɗin shi ya zama 800 pixels. Margin ya zama 0, ya zama auto. Me amfanin 0 auto ɗin nan? Ya sa a cikin ita wannan container ɗin, ita wannan container ɗin da ta ɗauki duka kayan da ke ciki. In ka duba za ku ga duka kayan suna cikin ta ne. Wannan container da ta ɗauki duka kayan ciki, ya zama girmanta gaba ɗaya ya zama 800, girmanta duka ya zama 800. Sai kuma a Manta ban kulle ta bane. Shi yasa kuke ganin wani sa'i nakan ɗan rarrufe su haka. In ka rarrufe, zai nuna maka wanne ne ya rufe wane, wanne ne ya rufe wane. Wannan a wanda ya rufe shi. So wannan ɗin nan, register container ɗin nan, ita ce aka bata wannan girman, aka ce mata girman ta kar ya zama, girman ta ya zama wannan, sai kuma top da bottom ɗinta ya zama 0 0, amma left right ɗinta ya zama auto. In ka ce left right ya zama auto, to ka ce content ɗinka ya dawo tsakiya kenan. Bari mu gani. Gani content ɗin ya matso nan gurin. Wannan matsowan da ya bada, gap ɗin da ya bada, abin da yake nan gurin shine abin da yake nan gurin. Bari mu gani, bari mu sa background color. Misali mu ce white. Kun gani, kun duba za ku ga girman tsakanin nan da nan girman su ɗaya, saboda an ce zama 800, girman 800, ragowan da ya gani a nan da ragowan da ya gani a nan gurin ya sa tsakiya daidai. Ba karatun CSS muke ba, amma dai ina yi ne saboda background filter, mu ce mana blur, mu ce 10 pixels. Sai border radius, muna buƙatar 20 pixels. Sai mu ce muna buƙatar padding. Padding abin da rubutun ciki ya matsa ta ciki, mu ce 40 pixels. Box shadow, box shadow 0, 20 pixels, 60 pixels. Nan gurin ba M ba ne. Sai mu faɗa mu ce RGBA, muna buƙatan 255, 255, 255, sai alpha 0.2, 0 0 0. Sai mu sa box border ɗin 1 pixels solid RGBA, shi ne muke buƙatar 255 black kenan, 255, sai 0.3. Sai muna son mu sa animation, ba mu son mu gane shi kawai. Saving ɗin shi, refreshing, gashi. Sai muna buƙatar shi kuma register ɗin, register header, text align center, sai margin bottom, shi kuma muna buƙatar 30 pixels. Sai mu zo mu register logo. Muna buƙatan width ɗin shi ya ba mu 80 pixels, height ɗin shi shi ma 80 pixels. Background color ba mu wannan, sai border radius ya ba mu 50%, so zai zama cycle kenan. Sai display Zama flex. Sai align items zama center. Sai justify content shi ma ya zama center. Sai margin sami 0 auto, sai 20 pixels. Gan shi. Sai shi register logo ɗin. Text ɗin cikin shi ya zama white, shi yasa ba ma iya ganin abin da yake ciki. Sai font size sai ya zama 2 rem. In ka duba za mu gani ba ma ganin shi wannan abin da muka saka. Na logo ɗin. Ok, ya daina nuna mana icons ɗin nan ko? Shi yasa ba mu gani ba. Bari mu kunna internet ɗin. Aha, gashi mun gani ko? Shi ya fito. Sai register title. Shi kuma color ɗin shi ma sai font size 2 rem, sai font weight 700, sai margin bottom 1 rem. Title, shi title ɗin. Register subtitle. Color 71.
80096. Sai font ɗin, font 1 rem. So haka duk za mu shigar da kayayyakin, saboda ba muna yin abin da ya shafi CSS ba ne. Tunda ba CSS muke yi ba, mun riga mun yi shi a baya. So da haka za mu saka duk komai da komai da muke buƙata na shi. Babu wani abin da yake baƙo a gurin. Abubuwan da za mu yi focusing a kansu, abubuwan da suka shafi yadda za mu shigar da abu cikin PHP ne. Za mu yi amfani da PHP mu shigar da abu cikin database mu kuma dawo da shi. So da haka gashi za mu gani nan gurin, kamar yadda na faɗa, za mu samu ya zama green, nan kuma ya zama ja. Gashi mun saka duka abubuwan da muke so mu saka su. Kun ga yadda muka shishshirya komai da komai, wanda kamar yadda muka yi karatu a baya, kusan mun yi covering ɗin a lot of abubuwa. Ba wani abin da ya zama baƙo a nan gurin a cikin abubuwan da muka karanta a darussanmu na baya. Yanzu abin da za mu yi focusing a kan shi shine harkar mu ta PHP. Harkar mu ta PHP za mu dawo. Idan muka duba, za mu ga kusan da zan ce ba za mu sa animation mai, na sa animation, na sa shi slide in, wanda slide in muka zo muka create ɗin shi, muka ce from ya bada opacity 0 zuwa. So da gashi mun yi slide in, sai kuma from, sai kuma to, sai gurin register header, kamar yadda duk muka saka shi ma, muka sa animation, muka sa pulse, muka ce scale 0, scale 1, scale 1.5 da sauransu. Sai misali kamar form row da muka ce, duk wanda muka ce mai form row, mun ce kayan ciki zama suna grid, kuma grid template ɗin shi column ɗin ya zama 1fr 1fr, gap ɗin da zai ba da ya ba da gap 20. Sai muka ce margin bottom ɗin shi ya zama 20 pixels. Sai duk wani level, duk wani group level da aka sa, aka ce zama block. Shi yasa kuka gan shi ya zauna zaman karan kanshi, yana zauna zaman karan kanshi, ce zama block. Sai aka ce form control, kuma duk abin da aka bashi form control, kun san cikin duka form ɗinmu kowanne yana cikin form control ne. Misali, muka buɗe wannan, kun ga form row ɗin, kayan da ke cikin form row ɗin nan gaba ɗaya aka ce musu su zama duk kayan da ke ci ya zama 1fr 1fr. That is, duk abin da ya gani ya mai da shi guda biyu kenan. To kuma a ciki akwai form group. Wannan form group ɗin nan shine shi ma aka bashi wannan tsarin. Ban san ya aka bi, ya kamata a ce ya nuna mana icons ɗin. Yawwa, gashi. Idan muka duba, za mu ga kowanne ya zauna inda ya kamata, an ba da gap ɗin da aka ce a ba da, kuma an riga an ba da. To yanzu farko abin da za mu yi creating database connection manager. Wannan modern connection ne wanda zai ba mu environment za mu yi amfani da variable wanda zai support din connection pooling da proper error handling. Za mu rubuta wannan abun ne ba za ba. So wannan code ɗin da za mu rubuta, code ne da zai ba mu dama mu yi creating ɗin connection string, ba irin wanda muka yi a baya ba. Za mu yi connection string ne mai ƙarfi. Wannan connection string ɗin da za mu yi shine modern connection string da ake amfani da shi na zamani ne wannan, wanda za ka yi applying ɗin shi a aikace-aikacen ɗinka duka. In ka yi applying ɗin shi, za ka yi declaring ɗin variable ɗinka domin ka yi supporting ɗin pooling, saboda za mu zo mu ta kiran abubuwa da yawa.
Za mu ta sa abubuwa su shiga nan gurin, su fita nan, su shiga nan, su fita nan gurin. To haka muna buƙatar connection string babba, sai kuma yanda zai mana handle ɗin error. So da haka za mu shiga cikin config ɗinmu. In muka shiga cikin config ɗinmu, mu ba shi suna database.php. To kar mu manta mu fara da PHP, kulle PHP. To tsakanin nan gurin za mu zo mu rubuta abin da za mu rubuta. Misali, za mu yi defining ɗin class. Farko za mu fara defining class, mu ba class ɗin suna database, ba suna database. Sai mu zo mu declaring, mu ce wannan is private, private connection ne, mu ce string ne, sai mu ce host. Za ku ga ya saba mu wancan sosai. Za mu sa username, shi ma string, private string, mu sa password, mu sa string database, sai mu zo mu ƙara sa string character set. Mai irin character set za mu yi amfani da shi? Then za mu yi amfani da shi ma mu ce muna son integer, sai mu ce port, saboda za mu ba da port number. Mu ce private, sai mu zo mu ce za mu yi amfani da PDO ne, sai mu ce connection ɗin mai is equal to no. Ba mu declare me muke so mu sa a gurin. Sai mu zo mu ƙara declare ɗin private, sai mu zo mu ce static, sai mu kira sunan database ɗinmu, mu ce instance ɗin shi ma is null. Wannan shine yanda za mu yi declaring ɗin class ɗinmu. Sai mu zo mu declaring ɗin method ɗin da muke so. Mu ce public function underscore underscore, sai ka sa construct, then sai mu zo mu declaring, mu ce this, sai mu ce load config. Sai mu ce mai connect, mu declaring ɗin shi. Za mu zo mu declaring ɗin pattern ɗin da zai mana connections pooling ɗinmu. Za mu ga mai public static function. Sai mu ce get instance. Sai mu sa column function, sai mu sa database ɗin nan da muka kira, da muka creating class ɗin database. Sai mu ce mai if self dash instance is equal to null, then abin da muke so ya yi, Shi wannan self ɗin, shi karan kanshi instance, sai mu gaya mai cewa yi declaring ɗin new self. Idan kuma ba haka bane, ya returning self instance. Wannan mun yi declaring ɗin connection pooling ɗinmu ne, wanda muke son ya duba mana database ɗinmu. Idan ya ga abin da muka yi declaring daidai ne, ya yi. Ko in ya ga mun yi ba mu declaring abu ba, ya ce ba a declaring ba. Amma an yi declaring, ya ce an yi declaring. In ba haka ba kuma ya mana returning ɗin shi zuwa wannan. To yanzu za mu gaya mai yadda zai mana loading ɗin shi database ɗin namu. To yanzu ya za mu yi mu load database ɗin namu? Da za mu ce private function, sai mu gaya mai load configuration. Wannan ɗin da muka kira load configuration, ba mun ce ya duba mana a nan gurin, mun ce mana loading ɗin configuration sannan ya mana loading ɗin correct ba. To a nan gurin za mu kira wannan, mun kira function ne, mun kira, that is wannan object ɗinmu ne. So haka za mu kira shi, za mu creating ɗin shi a nan. Load config, ka tabbatar sunan da ka bashi a can gurin daidai yake da wanda ka bashi a nan gurin. Void. In ka ga an yi a function, ga an yi declaring ɗin abu, anything void ga an yi declaring ɗin shi, to abu ne wanda ba a buƙatan ya returning ɗin value. Da abin da ga an sa shi void, ba a tunanin zai return ɗin value. So haka za mu zo mu declaring, mu ce this, sai mu ce muna da host, sai mu ce equal to env, dan sai mu declaring ɗin db host. A nan gurin za mu zo mu ba suna, sa double question mark, misali get evn env, ce db host, mu sa question mark, sai mu sa full column, sai mu ce local host. Me muka yi a nan gurin? Abin da muka yi a nan gurin, mun yi declaring ɗin inda za a sami local host ɗinmu, inda za a samu data connection ɗinmu. Mun yi declaring a ina za a samu data connection ɗinmu. In ba ku manta ba, a wancan mun yi declaring ɗin local host, muka yi defining, muka ce host, muka ce equal to, muka faɗi local host, muka ce local host. To amma a nan gurin mun yi declaring ɗin shi ne yanda muka yi embedding ɗin shi a cikin wannan function ɗin nan, muka ce local host ɗin mu a nan gurin. Wani zai ce, "To malam, me na ba kai wahala? Me yasa ba za a yi wancan ba?" Abin da yasa ba za a yi wancan ba, saboda wancan tsarin da aka yi tsari ne na farko wanda in kai amfani da shi za a iya hacking ɗin database ɗinka, za a iya maka SQL injection, za a iya maka abubuwa da yawa a cikin site ɗinka. So amma in ka bi wannan method ɗin shi kuma ka riga ka rufe kafin a samu wanda zai iya hacking ɗin account ɗinka ko wani abu ko database connection ɗinka ya ga abin da ke ciki, sai ya sha wahala sosai. So da haka yanzu zan kwafi wannan saboda bana son ɓata lokaci sosai. Zan yi pasting ɗinsu. Za mu canza wannan suna, maimakon wannan ya zama host, Sai zama username, nan ya zama mana db username, wannan username, nan maimakon ya zama host sai ya zama root. An tuna ko? Sai wannan ya zama mana password. Password ɗinmu is empty, ba mu da password. In a sama ne na gaya mana ana sa password ɗin ko? Then sai database. A nan shi ma za mu yi declaring ɗin shi, in ce mai database. Sai mu faɗi sunan database ɗin. Me sunan database ɗin? School management ko? School management shine database ɗin. Then sai mu zo mu ce sai character set. In ba ku manta ba, duk waɗannan abubuwan da muka yi declaring ne. Kun ga mun yi declaring host, mun yi declaring ɗin username, password, database, mun yi declaring ɗin character set, mun yi declaring ɗin port, mun yi declaring ɗin connection ko? Character set. Character set. Nan gurin shi ma we declaring UTM UTF-8 MB4. Wannan shine wani irin character set aka yi amfani da shi gurin tura saƙo cikin database ɗin nan, kamar yadda nuna muku jiyan nan, shine aka ce ga wanda aka yi amfani da shi. Next abin da za mu yi, sai mu zo mu yi abin da ya shafi port, shine na ƙarshe. Wurin port ɗin nan shi ma sai mu faɗi irin port ɗin da muke son mu yi amfani da shi. A wurin port ɗin nan sai mu ce muna son mu yi amfani da, tunda shi number ne, integer muka declaring, sai mu ce za mu yi amfani da port 003. So wannan mun yi declaring ɗin shi variables ɗinmu, sannan mun zo mun ba kowane ɗaya daga cikinsu, mun zo mun ba shi yanda muke son kayan shi ya tabbata. To yanzu next abin da za mu zo mu yi, za mu yi establish ɗin connection ɗinmu ta hanyar amfani da modern PDO ɗin nan. Za mu yi amfani da shi. Wannan duk maganan connection ne, an wuce maganan cewa wai ka yi amfani da kawai ka ce connection kaza da sauransu. A wannan hanya ce ta yadda za ka yi amfani da shi kai securing. Ina ba ku wannan ne saboda zai iya muku amfani a nan gaba. Tunda nan gaba idan mun zo muna gama wannan maganan connection ɗin nan, ba za mu ƙara yin harkar connection ba. So za mu zo mu fara kuma dealing da Laravel ne, wanda shi already komai nashi a dunkule yake. Shi framework ne, komai a dunkule yake. Maganan database connection, maganan waya da sauransu, duka ka wuce wannan gurin. So in za ka yi amfani da normal kai create ɗin ɗan ƙaramin website ɗin mutane, za ka iya amfani wancan na gwadawa ne. In kuma za ka yi babban website za ka tura ma al'umma su yi amfani da shi, za ka yi amfani da wannan. In kuma za ka yi amfani da babban aiki ne kamar yanda, sai kuma ka yi amfani da shi gashin da suna tsari da connection na irin su Laravel da sauransu. Yanzu za mu establish ɗin connection ɗin.
Idan ya connection ɗin is not equal to null, then sai returning. Sai mu amfani da kalmar try. Mu zai wani trying, sai mu ce DNS, mu yi declaring ɗin sabon variable mai suna DNS, sai mu yi declaring ɗin connection ɗin mu. Za mu ce mai MySQL, MySQL, sai mu ce mai host ɗinmu is equal to sai mu ce mai wannan ya amfani da host, sai mu ce mai port ɗinmu shi ma equal to ya amfani da abin da ya ga mun sa na port. Sai db name ɗinmu shi ma ya amfani da database. Sai character set. Shi ma mu yi amfani da wannan. Shine mun gaya mai cewa idan ya ga connection ɗin da muke da shi ba null ba ne, wato connections ɗin nan namu duk an yi declaring ɗinsu, kuma ya je ya duba ya ga they are not, is not equal to null, to ya trying ɗin wannan, ya duba mana me host name ɗinmu, me port name ɗinmu, me database ɗinmu. Su kaɗai muke buƙata: host name local, sai database ya amfani da shi, gashi school management, sai character set ɗinmu ya amfani da shi. Dan idan ya gama wannan, sai mu gaya mai to abin da muke so da kai, sai mu declare ɗin another option. A option ɗin nan za mu dinga sa PDO ɗin nan, sai mu ce ATTR error mode is equal to PDO error mode exceptions. Kun ba ku manta ba, a lokacin da muke ƙirƙiran HTML registration page ɗin da kuma login page ɗin, mun zo mun yi create wani guri da muka ce muna son ya gaya mana menene in an sami error, ya dinga gaya mana error ɗin da aka samu. To waɗannan su ne abubuwan da za mu zo mu declaring. Za mu zo mu declaring ɗinsu duka, wanda za mu zo mu saka kusan ya yi fetching mode, ya emulating ɗin prepares, sannan ya duba abin da ya shafi fetching da abin da ya sami SQL duka ya sa mana su. Saboda haka bari in zuba sai In yi mana bayani. Muna da error mode. Muna da error mode na default page mode, ya fetching a source, sai emulate equal to false. Sai wannan shi ma fetching ɗin abin da zai yi na string stringify, ya tabbatar da abubuwan da aka sa da a string, shi ma is false. Sai MySQL initiate command, aka yi setting ɗin shi to character set, collation ɗin da aka amfani da shi, aka ce amfani da Unicode CI. Then sai aka ce timeout tsakanin connection ɗin da zai yi da tura abin da zai yi da dawowan abin da zai yi, kar ya wuce 30 milliseconds. Sai kuma persistent, ya ci gaba da kwatanta connection ɗin, ya ta kwatanta connection ɗin ko a ya yanke. Sai aka ce ma a kar ya kwatanta connection ɗin. In ya tabbatar abin da ya yi daidai ne, to sai sake gwadawa. Abin da muke so ya gwada, ya ba mu sabon connection, ya amfani da DNS ɗin nan da aka yi declaring a sama. Abin da muka yi declaring, mun yi amfani da hostname, mun yi amfani da port, mun yi amfani da database, mun yi amfani da character set, amma ba mu yi amfani da username da password. So in ya tabbatar ya tsallake komai a nan gurin, ya ga hostname ɗin yana nan, port ɗin yana nan lafiya lau, database ɗin lafiya lau, to ya duba mana ya gani username ɗin da yake so ya amfani da wannan database ɗin yana nan ko babu, yana aiki ko baya aiki. In ya ga username ɗin, sai ya duba password ɗin. Amma ba kuma ta ba, an yi declaring ɗin options ɗin a nan gurin. Waɗannan options ɗin zai duba ya gani, in yayi shi kenan, fa ni'ima. So da haka sai mu zo mu yi amfani da catch ɗin da muke so ya yi. Me muke so ya yi? Wannan PDO exceptions ɗin nan ya ba mu error. Idan duk ya duba wannan abin ya ga bai ba, sai ya ce mana database connection fail. Abin da zai mana returning kenan, database connection fail. Sai ya ba mu message ɗin. Wannan abin da muka zo muka saka, mun sa abu ne wanda ba ma son ya exposing in detail ɗin information ɗinmu a waje, saboda kada wanda masu wannan injection su yi amfani da ilimin da suke da shi su iya kwakulo abubuwan da muke da shi. So da haka yanzu mun ce mai idan wannan env ɗin is equal to development, idan an sa cewa wannan aikin da ake yi is under development, or an ce mai wannan get env ɗin nan is equal to development too, then ya throw in the exception database connection fail, ya gaya mana wannan. Sannan kuma idan ba haka ba, database connection fail, please contact system administrator. Wannan ana sa wannan abun ne domin kada ya bari ya exposing ɗin database detail a gurin production. In gurin production ne yanzu, in mun ce mai development, me muke yi yanzu? We are under development, ko muna developing ɗin shi. To in kana developing ɗin abu, lokacin da kake yin abu, za ka gaya ma database ɗinka cewa wannan aikin da kake is under development, baka sa shi a fara amfani da shi. Sa shi cewa under development ɗin nan da yake wata hanya ce da zai sa ba dole komai sai ya dinga loda shi ba. In kai misali ƙara wani abu, tunda ya san development ne, zai sake saka shi. Amma idan ka sa shi under production, to kayayyakin da suke ciki na waɗancan connection ɗin duka zai zo ya canza su ko ya gyara maka su yanda ba zai iya zama exposed to database ɗin ba. Next abin da za mu zo mu yi shine mu getting connection, sai mu testing connection ɗinmu, sai mu duba transaction ɗin da za mu yi amfani da shi zai yi ko ba zai yi ba. Then sai mu committing ɗin shi. Sai idan an samu matsala, ya roll back connection, transaction ɗin da aka yi roll back, kar ya shigar da shi.
Then sai kuma ya executing ɗin string ɗin da aka saka shi. Waɗannan su ne abubuwan da mutum yake buƙata a lokacin da yake buƙatan ya yi modern connection database. Gashi wannan shine inda muka tsaya. Za mu zo mu public function get connection, sai mu zo mu ce is null, the same abin da muka zo muka yi declaring a nan sama. Bambanci kawai get connection ne wannan ya return din connection, sai abin da zai test din database din mai tabbatar database din ya tafi daidai. Ya muka yi declaring din variable, muka sa mai smt stmt, sai muka ce ɗauko mana wancan connection ɗin nan da muka yi declaring, ya select one. Idan ya ga wannan abun bai dawo ba, to sai ce database test fail. Then sai begin. Wannan kuma shine zai taimaka gurin beginning transaction, in za a yi abubuwa zai fara a cikin shi. Sai wannan zai baka commit transaction. In kana son komai da komai na irin wannan wanda ya shafa, kana cewa kana buƙatar modern PDO PHP connection, za a baka duka komai wannan abu. Menene kawai abin da zaka canza a nan gurin? Zaka canza kawai sunan database ɗinka ne, localhost ɗinka, root ɗinka, password ɗinka in akwai, sai sunan database ɗinka. Shine kawai abin da zaka canza a ciki. Ina fata an gane. So wannan shine modern connection string da ake amfani da shi, ba irin wanda muka yi amfani da shi a baya ba, wanda just single layi ne da ake iya amfani da shi.